Dan akwai wani ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya zo ya ajiye wayoyin shi a saman mota guda biyu. Sai na ƙwanƙwasa mai gilas, kawai sai ya zage ni. Da ya zage ni ya nuna mai wayoyin shi. Yana so gilas ya na miƙa mai. Da na miƙa mai sai na wuce, ya kira ni na ƙi zuwa, kawai na rabu da shi. Ya je zo da mamar shi ya dinga roƙo na akan na yafe mai abin da ya mun. Na ce to ba damuwa, na yafe ma tunda har ka zo da mahaifiyarka kuma ka gane kuskurenka.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Yau muna tare da Malam Yusuf, wanda yake shi ma shahararre ne akan sai da irin kayayyakin motoci, tun da kan abin da ya shafi su wiper da su irin steering cover da su seat cover da sauransu, da irin kayayyakin alatu na motoci. Bari ya gabatar da kan shi gare mu, ya gaya mana kaɗan daga cikin sana'ar shi. Salamu alaikum Malam Yusuf.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Nuhu. An fi sani na da Dadi, wayansu kuma suna ce mun Tsoho.
Ok. To ana kiran ka tsoho, dama kai tsoho ne, yanzu za ka yi 80 da nawa ko kuwa?
Ban kai ba, ni yaro ne. Wannan abun an haife ni da shi ne. Ina shekara 37.
Yanzu za ka yi shekaranka 37. Masha Allah. Amma sai a ga kaman ka kai shekara 60 ko 70.
Halitta ne.
To masha Allah, baiwa ne. Yawwa. Game da yadda kuke gudanar da sana'o'inku a nan bakin titi, nan inda traffic light yake da sauransu, kamar da jama'a za su iya gani haka yanzu. Me ya jawo hankalinka ne ka fara wannan sana'a?
Abin da ya sa ya jawo hankalina na fara wannan sana'ar, sabida ni na tashi gidanmu ba ƙarfi haka, sai na ce to bari na tashi na nemi sana'ar da zan dinga yi. Sai na tashi na fara zuwa wajen, ina ɗan ansa kaya wajen inyamurai haka, ina zuwa ina sayarwa, ina ɗan samun wani abu. Allah ya sa ni ma na mallaki nawa, ina ɗan sai da wiper, stiyari haka. Amma yanzu dai jari nawa ne, alhamdulillah, ina da jarin kaman 30,000 haka. Insha Allah.
To masha Allah. Wace rana ne ka fara zuwa wurin da sunan sana'a, kuma yaya ka ji a wannan ranar da ya ce shine zuwanka na farko da ka tsinci kanka a wannan sana'a?
Eh, gaskiya sanda na fara zuwa wannan sana'a, na ji ba daɗi, na ji wani iri, ina ta jin kunya, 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 kunya. Amma da yake ni a matsayina na marashi, kawai sai na jajirce. Na jajirce, ban ji kunya ba, na riƙe wuta. Ina ta hustling haka, ina neman abin da zan yi. Lokacin ma da na fara yi ma, ban ma iya sa waifan ba, ban iya sa steering cover ɗin ba. Ina ɗan yi dai haka, ina ɗan yi dai haka, har Allah ya taimake ni na iya.
Ok, sannan kuma a cikin unguwanninku haka, ko irin matasa da ka bari a can, irin abokanai haka, ba wanda ya taɓa karya maka gwiwa ya ce don me yasa za ka kama wannan sana'a?
Eh, akwai su, akwai su da dama. Waƴansu sun bani goyon baya, waƴansu kuma sun ce kuma ta ya za a yi na je ina talla a kan titi. Bana jin tsoro ne, ga motoci, ga mashina, ga waye, ga wane, ga wane. Na ce a to ai ya fi in je in zauna a gida ina zaman banza haka.
Irin ƙalubale kai kuke samu akan wannan sana'a naku ta bakin titi junction, irin na traffic light da sauransu, kasantuwan kan cewa akwai zirga-zirgar motoci haka da yawa?
Eh, ƙalubalen da muke samu haka, in dai muna talla, za mu dinga duba yanayin traffic ne, ya zai ba da hannu, kuma in akwai traffic light muna lura da traffic light, ya za ta ba da hannu. In muka ga tana so ta ba da hannu haka, sai mu yi ƙoƙari mu fita, mu koma sama. In muka ga motoci sun yawa kuma, muna tsallakawa can gefe, saboda wata motar za ta ba birki, za ta ƙwace ta haye inda muke tsayuwa.
Ya kake to kai ƙoƙarin kare kanka daga irin wannan haɗarurrukan na gefen titi?
Duk sanda zan hau titi ina yin addu'a, Allah ya kare ni, yanda Allah ya hau da ni lafiya, Allah ya sa in sauka lafiya. Ina roƙon Allah kuma.
To menene ba za ka taɓa mantawa ba da ya taɓa faruwa da kai a nan bakin titi ɗin?
Eh, gaskiya abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, akwai wani ƙalubale da na taɓa samu. Wani mai mota haka ya siya kayana, kawai rigana ta maƙale cikin motar shi.
Subhanallah.
Ya ja ni waje da nisa, duk na goggoge jikina. Wannan ƙalubalen ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwana ba.
Shi kuma bai sani ba sam sam, sai da aka sanasar da shi?
Bai sani ba, sai da masu mashina suka bi shi, suka dinga mai magana, sannan ya tsaya.
Da ƙyar aka yanke riga na a jikin motan. Ban taɓa mantawa da wannan ƙalubalen ba.
Amma shi ne ya ɗauki nauyin asibiti ko dai ya aka yi?
Ni ne nan na ɗauki nauyin asibiti.
Shi ba abin da ya
Ba abin da ya taimaka min da shi, wucewa kawai yayi.
Subhanallah. Bacin wani kuma wani abu ne ya taɓa shiga tsakaninka da kwastoma da ba ka taɓa manta da shi ba, misali na irin sanda za a ga kamar ba mamaki a ce wasu suna iya ansan kayan su gudu, wasu kuma suna iya misali ko su wurga maka da shi bacin su fara tafiya haka. Ko kun taɓa samun ire-iren wannan matsalolin?
Eh, muna samun irin
Ko a ce a gudu muku da kuɗi?
Eh, muna samun irin wannan matsalolin da yawa, saboda wani zai ansa kayanka, sai kun gama ciniki da shi, wani zai wurgo shi, wani kuma zai gudu da shi. Amma abin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwana ba, akwai wanda ya taɓa sani a wahala haka, na kawo mai kaya na wajen 100,000 haka. Da ƙyar Allah ya taimake ni na biya inyamurin, na dinga wuzulin, na dinga wuzulin, wani zubin ko abinci ma bana samu ina ci, saboda ya takura mu. Da ƙyar Allah ya taimake ni na haɗa kuɗin shi na biya shi. Na sha wahala a wannan lokacin, ba zan taɓa manta wannan lokacin ba.
Sannan shi kuma wannan baka ƙara ganin shi ba?
Ban ƙara Ban ƙara ganin shi ba, bai ƙara biyowa hanyar ba.
ganin biyo hanyar ba. Ba wani abin alheri da shiga tsakaninka da wani kwastoma da baka taɓa mantawa ba, irin sai ka san dama duk gari ba a taru an zama ɗaya ba, dole in wani ya kasance mugu za ka ga akwai na kirki. Wani abin alheri aka taɓa maka ko wani abu da na farin ciki da ya shiga tsakaninka da kwastoma da baka taɓa mantawa da shi ba?
Eh, gaskiya akwai wani abin alheri da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wani kwastoma na wata sallah haka ta zo ban da kuɗi kuma ya kira ni ya ce in tura mai account number na, ya samun 50,000. Ba zan taɓa manta wannan alherin da ya mun ba.
Allah sarki. Akwai ire-iren su kuma da yawa.
Akwai ire-iren su da yawa.
Allah musu sakayya na alheri.
Amin ya Allah.
Wani irin darasi ka samu game da wannan sana'an da kake?
Na samu darasi da yawa, saboda na karanci abubuwa da yawa, saboda na karanci halayen mutane daban-daban. Wani yana son ka, wani bai son ka, wani idan ya zo zai nuna ma yana son ka, wani idan ya zo zai zage ka, wani ma zai ce ka je ka nemi sana'a, wannan ba sana'a ba ne. Kuma especially ma wayansu idan suka zo za su ce mana mu 'yan Nijar ne, mu ba 'yan gari ba ne, kuma mu haifaffun 'yan jihar Kaduna ne. Amma za su ce mu ba 'yan gari ba ne, mu 'yan Nijar ne. Mun zo muna ɓata titi, muna ɓata hanya. Kuma mu mun zo muna neman na kanmu ne, saboda duk abin da muka gani a hanya ma wanda bai kamata ba muna ɗauke shi, mu kawar da shi daga titi.
Wanda yake irin ko a ce su kusa haka ko wani abu da zai ja musu matsala a motocinsu.
Eh, su kusa haka da su datti haka, duk muna sharewa mu kawar da su gefe.
Amma to ya alaƙan ku da jami'an tsaro kuma, tun daga su kansu masu ba da hannun da kuma masu zuwa su zo su wuce ku kuna nan aka su wuce ku kuna kan sana'arku?
Eh, su jami'an tsaro suna wucewa suna ganin mu a wajen, amma saboda sun ga muna da kyakkyawan mu'amala da su, zuciyarmu mai kyau ce, ba su taɓa kama mu da wani laifi ba ko faɗa ko ɗaukan kayan wani, suna mana kyakkyawan fahimta kuma suna kyautata mana zato, kuma suna tausaya mana gaskiya ƙwarai da gaske. Suna tausaya mana saboda in dai suka ga mutum zai cuce mu haka ko zai cutar da mu, suna zuwa suna tsaya tsayin daka. Na saboda ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani abokina ma da ya siya mu da wani kaya, ya ce ya tura mai kuɗi. Da wani jami'in tsaro ya zo wucewa sai ya tsaya, sai ya ce menene ke faruwa? Sai ya ce a ya sai kayana ne, ya ce ya tura mu kuma gashi bai tura mu ba. Da ya ga alamun asirin shi zai toni, sai ma zai tura mai a lokacin, sai ya ce ai ya tura mai, ga debit alert ɗin da aka mai.
Allah sarki. To kuma ya kuke da ɓata gari masu son zo su shiga irin rigon ku ko su fake da wurin sana'an ku su cutar da mutane masu wucewa?
Eh, duk wani idan ya zo wajen nan sai mun tantance shi mun gani. In dai mun san mutum, in dai muka ga mutum yana da kirki haka, yana da mu'amala mai kyau, za mu bar shi. Amma in dai muka ga mutum ba mu san shi ba, ko yana da mu'amala mai kyau ko yana da kyakkyawan fahimta, mu dai ba mu sani ba, amma shi ya sani, amma ba mu barin shi a wajen gaskiya. Saboda kiyayewa, saboda kaga akwai wanda zai zo ya rabu da ku ya dinga cutar da al'umma. Wani ma zai zo ya sata ne, ko ka ajiye wayanka haka ya zo ya ɗauki. Dan saboda kaga irin wannan duk yana faruwa haka so da yawa, mutane da yawa za su zo su ajiye wayan saman mota. Dan akwai wani ba zan taɓa mantawa da shi ba, ya zo ya ajiye wayan shi a saman mota guda biyu. Sai na ƙwanƙwasa mai gilas, kawai sai ya zage ni. Da ya zage ni ya nuna mai wayoyin shi.
Yana so gilas sai na miƙa mai. Da na miƙa mai sai na wuce, ya kira ni na ƙi zuwa, kawai na rabu da shi. Ya je zo da mamashi ya dinga roƙo na akan na yafe mai abin da ya mun. Na ce to ba damuwa, na yafe ma tunda har ka zo da mahaifiyarka kuma ka gane kuskurenka, na yafe ma. Ya ɗauko kyauta ya bani, na ce ba zan ansa ba. Sai mamai ta ce dan Allah na ansa saboda ita, shine sai na ansa saboda mamas.
Allah sarki.
Ba zan taɓa manta wannan ƙalubalen ba shi ma da na fuskanta.
Allah sarki. Amma to kaman a ce saboda magance irin wa'annan abubuwan, misali tsakaninku da irin abun nan ɓata gari, irin bara gurbi, ba ku yi tunanin ku kafa wata ƙungiya ba haka da zai kasance kan cewa kun san junanku gabaki ɗaya na kowane wuri, saboda ko da wani abu ya faru kaga kuna da abun nan, kuna da sanin junanku, kuma wani ba zai shiga kamar da kai magana ɗazu, wani bai shiga tsakaninku cikinku ya zama wani barazana ba haka?
Eh, mun so mu kafa ƙungiya dai. Tun da daɗewa dai muna ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu kafa ƙungiya, mun ɗan bubbi hanyoyi hanyoyi haka, amma har yanzu dai muna nan muna shirye-shirye dai in Allah ya yarda, insha Allahu.
Ka gan kafa ƙungiya, eh, ina jin ka.
Eh, sabida wayansu idan suka zo ɓata gari haka muna ɗan ƙoƙari muna kiyayewa saboda duk mun san junanmu. Shi yasa muke so mu yi ƙoƙari mu kafa ƙungiya, kada zuwa nan gaba haka wayansu su zo su shigo cikin mu mu ba mu sani ba. Ko wani ya kawo su ya zo ba mu sani ba kuma su zo su ja mana wani masifa a wajen.
Ok. Amma ba ku taɓa samun matsala daga jami'an tsaro ba, a ce wani ya zo ya muku sharrin ko an ɗauka mishi waya ko an ɗauka mishi wani abu a moto ya ce ai a wajen ku ne?
Eh, akwai wanda ya taɓa zuwa ya sai kaya a wajenmu. Ya duba wayan shi, ya duba wayan shi bai gani ba. Har ya kwashi mutane uku a wajen mu wanda suka tsaya wajen suka ya sai kaya a hannunsu. Aka je nan Gabasawa, da aka je nan Gabasawa aka ce to su 'yan sandan suka ce wayannan yaran ba za su ɗaukan ma waya ba saboda muna da kyakkyawan mu'amala da su. Wayannan yaran ba za su ma sata ba saboda mun san su shekara da shekaru, kawo number wayanka. Yana kawowa ana kira sai aka ji waya tana ringin a under ƙasan motar shi.
Ƙarƙashin kujerar shi.
Ƙarƙashin kujerar motar shi tana ta ringin, tana ta ringin. Sai ya ce to a yafe mai, su kuma suka ce ba za su yafe mai ba. Nan dai Eh, me yasa bai duba?
Me yasa bai duba ba? Kyakkyawan bincike akai ba.
Bai kyakkyawan bincike akai ba, ya ce su suka ɗauka. Kuma har ya je kwaso musu 'yan sanda. Ba zan taɓa manta wannan ƙalubalen ba.
Allah ya kyauta, Allah ya ƙara tsare mu.
Amin ya Allah.
To akwai wasu da za su yi tunanin irin matasa haka su shiga irin sana'ar ku. Wane irin shawara za ka ba su kafin su yi tunanin shiga sana'ar ku?
Shawarar da zan ba su kamun su yi ƙoƙarin shiga sana'ar mu, ya kasance a ce suna da hali mai kyau, sun iya manan magana kuma. Saboda iya magana shine mutum, saboda kaga wani in dai baka iya magana ba, ba zai sai kaya a hannunka ba, ba zai saurare ka ba. Kuma ya kamata a ce kana yi kana murmushi, ba wai ka dinga ɗora fuska ba. Kana kasuwanci da mutane da jama'a haka. Kuma ya kamata a ce mutum ya koyi hali mai kyau kafin ya zo ya fara kasuwanci. Saboda shi kasuwanci haƙuri yake so. Za ka ga wani ya musguna ma, wani ya daɗaɗa ma, wani ya faranta ma.
Menene burinka a rayuwa game da wannan sana'a da kake yi?
Burina a rayuwata game da wannan sana'ar da nake yi, ina so ne in samu shago in kafa nima, in ɗauki yara a ce wayannan yaran a ƙarƙashina suke, ni ina kula da su. Ina bala'in son wannan, ina jin daɗin wannan.
To yanzu da wani zai kalli wannan shirin namu ya ce zai taimaka maka da irin wannan, kana maraba da haka kenan?
Ina maraba da haka, saboda ni babban burina kullum a ce na bi wannan bakin hanyar na samu shago na zauna ni ma.
Ok, kuma zai ga kuma ka fahimci kasuwancin sosai da sosai, babu wani matsala.
Na fahimci kasuwancin sosai da sosai, babu wani matsala. Insha Allahu.
Misali kaman jarin nawa ne in da za a samu shi wannan kasuwanci naku yake buƙata?
Kaman miliyan 3 haka zai yi insha Allahu. Za a kama shago, za a je Legas a siyo kaya. Insha Allahu.
Allah sa a samu wani wanda zai taimaka ya baka wannan jari ɗin. Kaga in aka yi ba kai kaɗai aka taimaka ba, an taimaka wa mutane da yawa. Har da su wanda za ka ɗauka da sauransu, bacin gwamnati da kuma iyalanka da kake ciyar da su da 'yan uwa da abokan arziki duka gabaki ɗaya. Sai kaman a cikin duka tambayoyin da muka yi, misali akan abubuwan da ban tambaye ka ba, misali maybe akwai wani abu da kake so ka isar wa gwamnati ko kuma sauran jama'a game da sana'ar ku.
Eh, ni abin da nake so na janyo ma al'umma, na janyo hankalin al'umma haka, ya kamata a ce Mutane su daina zaman banza, su kama sana'a ko yaya take. Kar ka ji kunya ka ce wai kai ai ba za ka iya yin ƙaramar sana'a ba. Da ƙaramar sana'a za ka zama maloniya. In dai ka ce za ka zauna waje ɗaya, wannan ya zo ya baka, wannan ya zo ya baka, ba za ka cimma manufarka ba. Amma ya kamata a ce ka tashi ka nemi na kanka, kai ta haƙuri kuma kai ta haƙuri, saboda rayuwa da kake gani za ka ga wulaƙanci, za ka ga alkhairi. In ka yi haƙuri za ka cimma manufarka. Abin da nake kiran al'umma da shi kenan, su tashi su nemi na kansu har kullum.
To jama'a, kuna ji da muka tattauna da Malam Yusuf mai sana'ar kayayyakin mota a nan a junction na traffic light. Kuma muna kira ga sauran matasa su kama sana'a, zaman banza ba naku ba ne. Sannan kuma ɗaiɗaikun mutane, da Allah ku rinka ƙara wa musu ƙarfin gwiwa ko kuma taimaka musu. In har kana son a ce su bar bakin hanyar nan, to ya kamata a ce a san yadda za a yi a kama musu shago ne, a ba su jari, to kaga za su bar bakin hanyar nan don kare lafiyansu da sauransu abin da kuke gani. Insha Allahu duk wanda yake buƙatar taimaka mishi, muna jira a comment, sai ya comment, insha Allahu za a nemo shi, za a ba da number wayan shi. Mun gode, Allah saka da samun daman ziyaran wannan tasha na Tauraro Arewa TV da kai a cikin wannan shiri na Shahara. Me za ka ce masu kallo daga ƙarshe?
Ina musu fatan alkhairi, ina godiya kuma. Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Ina muku fatan alkhairi, na gode, Allah saka da alkhairi.
To amin Malam Yusuf, sai wata rana mun sake gayyato kuma Allah sa mu samu wanda zai ɗauki nauyin ka insha Allah.
Amin ya Allah, na gode sosai.
To jama'a, kamar da muka ce, zantawa mu kenan da Malam Yusuf dangane da sana'an shi da yake a nan bakin titi. Muna fata duk wanda Allah ya sa zai iya ɗaukan nauyin bashi jari, kaga in ka bashi ba shi kaɗai ka baiwa ba, ka baiwa mutane da yawa. Bacin zai ɗauka aiki, sannan shi ma kuma nan gaba shi ma muna sa ran Allah da shi ma zai bayar. In akwai mai son taimakawa ko yana son ya gana da shi, in Allah da muna jira mu ji daga comment, za mu ba da number wayan shi sai a tuntuɓe shi direct, ba mu za a tuntuɓa direct ba. Kuma da Allah kar ku manta da liking, sharing da subscribing wa 'yan uwa da abokan arziki. In ka ƙaru wani ma ka ƙara da shi. Mun gode, sai wani lokacin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.